Matasanmu masu zuwa, masu tasowa, suke ganin suna da kwaɗayin shiga fannin kwamfuta. Akwai abinci a wajen, na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai creativity da yake zuwa da shi. Ƙwaƙwalwanka ba zai zauna idle ba. Sunana Yusuf Muhammad Abdullahi. Haka zalika na yi karatu a Malaysia a fannin architecture, na zanen gida kenan, tun daga foundation. Na yi digiri, sannan kuma na juya na koma fannin real estate a masters ina, haka zalika zuwa PhD level. In an juya kuma, ni ƙwararren ma'aiki ne a wajen fannin IT, wanda muke currently yanzu haka. Ina aiki tare da Lenovo sama da shekara 10. Gaba ɗaya dai a Malaysia na zauna sama da shekara 18. Ni ina taka rawan regional technical manager kenan. Yana nufin a Asia Pacific ina ɗaya daga cikin wanda suke kula da wani fanni na shi kwamfuta ɗin da ake nufi. Wanda ake nufi, kamar akwai escalations da ake yi na su kwamfutocin idan an samu clients ɗin da na faɗa kamar su HSBC, su PwC da su Bank of Australia, irinsu suna siyan kwamfutoci kamar irin sama da 5,000, 10,000 da sauransu, saboda suna da branches a duniya gaba ɗaya. So rawan da nake takawa a wajen shine ni intermediary ne a ciki, kuma ni engineer ne da nake karɓan waɗannan issues da suke faruwa da su a cikin waɗannan kamfanunnuka. Zan yi investigation in ga menene ya faru, idan matsalan daga ta wajenmu ne ko matsalan daga ta wajensu ne. Sannan kuma zan iya tura musu injiniya da zai je on site, meaning zai je shi inda suke aikin a duba a gani. Idan abin da ya ƙunshi za mu yi thorough investigation ne, za mu buɗe kwamfutan mu ɗauki shi kanshi na'urar motherboard kenan ko kuma any part da yake cikin kwamfutan. Za mu yi investigation ko mu tura shi asalin inda aka yi producing shine, ko China ko America ko any inda dai aka yi producing part ɗin. Za a yi investigation a samu. Idan muka samu akwai issue a cikin abun, to za mu tura musu alert gaba ɗaya su san cewa akwai matsala, sannan kuma za mu gyara abun. Wannan abu ne wanda zan faɗa wanda matasanmu masu zuwa, masu tasowa suke ganin suna da kwaɗayin shiga fannin kwamfuta. So kwaɗayin da nake nuna ma matasa shine idan har mutum ya dage ya shiga, zai samu abinci a wajen. Ko da ba kana wani ƙasa ba, ko da kana Najeriya, za ka samu wannan chance ɗin da za ka yi, ka yi posting. Muna da yanar gizo, ka yi posting a gani. Kuma waɗannan ma'aikata da ake gani manya suna ɗaukan mutane a wajajen a waje. Ba wani abu ba ne, suna ganin duk abin da yake faruwa a cikin yanar gizo. So na biyu kuma shine fannin da na ƙware kuma na harkar zane da gini, real estate development kenan. Yanzu haka a nan Abuja kenan zan ce mun samu filin da za mu yi developing. Sannan kuma in sha Allahu is in process. Ban da wannan, ai muna ƙoƙarin muyi integrating shi IT kenan da kuma property development, which is gidajen da ake ginawa da kuma shi AI da abubuwan zamani da ake yi. So shine wanda ake ce ma smart houses.